Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina fatan kowa lafiya. To masha Allah, ina muku fata alkhairi kamar yadda nake kaina. Ina son ku yi like wannan bidiyon, ku yi partage sosai sosai inda wasu za su gani su amfana. Labari guda biyu. Na farko za mu fara da nan ƙasanmu Nijar me ke faruwa, inda muka ga ministar mu albarka General Tumba, Ministre de l'Intérieur kenan, sun kai ziyara aiki a ƙasar Algeria da su da ya zamanto makarabansu, inda zamanto za a yi cooperation na wasu ayyuka daban-daban kala-kala tsakanin Nigeria da Algeria. Duk da haka nan harka ya zamanto inda harka ta kasuwanci ce, harka ta cooperation ce daban take, kuma harka ya zamanto ta tension ita ma daban take. Wato kun san cewa Niger da Algeria, surtout Algeria da AES, kamar menene ake cewa Musa da maciji ne ko kare da maciji. Kenan kowa yana sara ne yana jin bakin gatari. Babu wanda zai ba wani raida a 100%. Kowa ya san wani. Allah shi datar da mu, kuma Allah shi kare mu da sharrin maƙiya da sharrin munafukai na ciki da na waje. Labari na biyu shine, kun san an yi taron ƙasar Kenya a kwanan nan, inda zamanto Emmanuel Macron ya zo wannan taron, inda zamanto aka haɗa darajoji da dama na Afirka suka haɗu a ƙasar Kenya aka yi wannan taro, inda zamanto kowa ya ga 'yan ƙasar Kenya da sun kai to sun kai marche, sun ka ce idan taro ne na ci gaban Afirka, to me yasa ba su ga ƙasashen ga uku ba a ciki, c'est-à-dire Niger, Mali, Burkina? Suka ce ai a Afirka ba mu ga wasu gwamnatoci wanda zamanto influence wanda ake magana yanzu a Afirka kaf kamar irin waɗannan gwamnatoci, kuma ba mu gani su a cikin wannan taron ba. Shi aka ga 'yan Kenya da kansu sun fito suna manifestation contre wannan sommet da aka yi France Afrique a ƙasar Kenya. Suka ce ba su rarra zakko Emmanuel Macron a cikin ƙasarsu. To kash, inda ya zamanto Emmanuel Macron kun san su sun saba ko ina shehu ce suka zo su za su zamanto sarakai ne. Tsakar discours kawai ake nan gari da taron. Shi abin ga shugaban ƙasar Kenya ya fita da zamanto discours ɗin da ya kamata shi. Ya yi humiliation ɗin Emmanuel Macron, inda ya zamanto Emmanuel Macron bai sa tamaha ba. Mene ne ya ce mishi? A ƙarshen discours ya ce mishi su yanzu a Afirka sun riga sun farka, ba su jiran umarni daga wasu, kuma wani ba zai taɓa zakkuwa da wata ƙasa ba don shi zaka kuma ce cikin garinsu shi zai musu wadda ga dama. Sun ka ce wannan ya ƙare Afirka. Sun ka ce dana in za a yi cooperation, suka ce a yi wanda zai amfane mu shi amfane ku, kuma mu muka san ciwon abinmu. Emmanuel Macron kun san shi idan ya yi kuma ya shi ɗan murmushi. To sabida me bai sa tamaha wagga magana ta fito da president in Kenya ba? Sabida wannan taron ne wanda Emmanuel Macron suka tsara a kansu don su jawo hankalin sauran ƙasashen Afirka wanda ba su juya musu baya ba kamar yadda AES suka yi musu. Shi ya ga kash, wannan president na Kenya ya watsa mashi ƙasa da idanu. Allah shi datar da mu. Wannan gwamnatocin namu Mali, Niger, Burkina sun yi réveillan ƙasashen Afirka da dama. Akwai wasu wanda zamanto suna nan suna son su yi révolte. To sabida me? France ta riga ta riƙe su ne kamar a ce ma an riƙe ka da wuya inda kake jin ƙarfi. To abin mai wuya ne kai motsin da zamanto za ka ce kubce mutum. Allah shi datar da mu. Inda shi muka ga cewa President Ishuko Togo ya yi suspended in visa a tous les pays africains. Wannan ana haraka ne ta development. Harka ce kowa yake ƙarƙarin ƙasar shi ta ci gaba. Allah ya ba mu shugabanni na gari a Afirka baki ɗaya. Kowa yana ƙoƙarin shi fiddo strategy da ya zamanto wannan zamanin na Afirka ne. To ina kai da a ce ƙasarku har yanzu akwai zamanto waɗanda zamanto wannan tafiya wai a azzalumai a cikin wannan tafiya. Allah ya muna tsari da azzalumai. Ku ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan bidiyon inda hali ina son ka saurare shi a ƙarshe. Bidiyo ne na taimakon za mu nema ma wasu bayan Allah. Idan zamanto ba ka samu sawa ba, to ka taya mu da sharing, shi kan kanshi aikin lada ne. Mu saurara tare.
Mu dai buƙatar mu, gurin mu ruwa a Tunwahi shi ne ya sa kenan da kanmu muka tashi wannan rijiyar, da mu da samarin gari muka ce kawai a gina ta saboda a samu ruwan sha.
Yanzu wannan shekara 10, kowace shekara an ta zo, kowace shekara an ta zo sai mun kwankwasa, sai dai wannan damuna ta raba mu da ita. Wannan rishin ruwan, wallahi tallahi ba karamar matsala ba ce ba. Ba karamar matsala ba ce ba. Kai ko lakwalkin wannan abun ruwan ya hana a yi ta, tunda dole sai mun tura su je su ka kan su zo har rana. A nan garin babu, sai an yi awa guda. Kuma an yi awa gudan ma, in aka je kan a samu sai an yi awa guda. Jama'ar gari ce take cikaro cikaro. Kenan duk ranar da za mu yi, mun keɓe rana kamar uku, da Juma'a, da Litinin, da Laraba. Kenan wannan mutane shine muke tambayar su, masu ƙoƙari suna ba da sai a samu abincin da za a yi. Eh, tunda an zo tun da safe a barin gurin kawai, kullum ana nan ana yi.
Ina fatan kun saurari wannan bidiyon. To a taƙaice, bayan Allah ne ke neman taimako, inda ya zamanto abin da ya zamanto ya sawwaka, kowa yana iya aikin lada ne. In ka taya mu sharing da like da partage da comment, Allah ba da sa'a, kuma ka sa abin ka kai ma iya ƙarfinka, za a taru ne kamar zai zamanto sadaqatu jariya ne gare mu. Wannan shine compte ɗinsu wanda zai zamanto za ku envoyer ɗin shi mai nita ne. Eh, wannan bayan Allah, wannan bidiyon kuma gari ne ke cikin jihar Zinder, ƙauyen Turmini, garin da ake ce ma Tumfafi. Bayan Allah nan suna fuskantar matsaloli na ruwa wanda ya zamanto ya kai da kawo cewa yaran ma sun bar zuwa école. Tun da ya zamanto kun ji da cikin bidiyon da suke cewa tafiya wajen neman ruwa za ta kai kimanin awa. To dawowa za ta kai wani lokaci. Ko lokacin za su ɗauko ruwan za su kawo wani lokaci. Kun ga ko ba sa karatu, gaskiya abin ne yawa, akwai wahala sosai. Wannan suna neman taimako inda zamanto muna musu contribution ne wanda ya zamanto da wanda Allah ya ba ikon taimakawa. Taimako ba dole ba. Eh, kun san dai harkar rijiya ko dala ka sa a ciki za ta zamanto sadaqatu jariya gare ka. Allah shi datar da mu. Sharing ne ka taimaka da shi, canjin ka ne ka sa ko nawa ne. Saboda bayan Allah masu tausayi suna da yawa. Wannan aiki ne zamanto wanda na lada ne. Kaji aka ce harkar ruwa, harkar rai ke buƙatar ruwa. Ya sha, ka tabbatar da cewa ka aiki alheri. Allah ya datar da mu. Sharing sosai wannan bidiyon. Shi ma sharing da kuke aikin lada ne. Ana
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya. To masha Allah, ina muku fatan alkhairi kamar da nake wa kaina. To ku mana share wannan bidiyon sosai sosai. Saƙon gaisuwa zuwa ga DG na Onaha. Bawan Allah nan shi dai mu ci Allah shi biya shi. Eh, bawan Allah shi a cikin ɗaya daga zamanto wanda aka ba aiki, zamanto wanda ba su taho zama su sha AC ba, sai dai sun taho domin talakawa. Saboda kun san tafiyar akwai zamanto waɗanda sun ka taho ne shan AC, kuma akwai wanda zamanto sun ka taho ne dan aljihunsu, kuma akwai wanda sai zamanto sun ka taho ne domin talakawa. To DG na Onaha, kun san dai tun au début, bawan Allah nan tun da sun ka zaka, tun au début aikinsu babu tangarɗa. Shinkafa dai a Nijar kun ga dai yadda yake. Talaka dai ba shi an ce ma kashi kashi ba. To ku tura mana saƙon gaisuwa zuwa ga DG na Onaha. Allah Ubangiji kara mishi, kama mishi. Kuma wannan lada, wannan aikin da suke yi da shi da muƙarraban shi, Allah ya sa shi sa musu a linzami. Shi ne kawai fa. Eh, shugabanci kenan. Eh, a yi wa talakawa aiki, kai ku sakamako yana wajen Ubangiji. Bawan Allah ko maƙiyin shi ne ya ga wannan aiki da shi ke, wannan jagoranci na noma na shinkafar Nijar, wallahi shi kaba mishi. Allah ya sa mu dace. Wannan ire-iren su ne muke so mu gani a cikin tafiya. Amma suna nan wasu ko a cikinsu. A lokacin da talakan Nijar ke ɗaukar dala 20 shi na sa cikin akwatin cutar ƙasa, a lokacin wasu ke ɓatar sama miliyuka na kuɗi.